Aka kama shi, sai gashi da singileti tsirara, abun kunya. Sai gashi yana ba iyalan Malam Jafar haƙuri, yana ba iyalan Malam Albani haƙuri. Ashe baka shirya da ba, matsoracin banza. Daga kama ka kawai kamu ɗaya, sai ka zo kana ba da haƙuri. Ai ka ce a nan ma ba za ka ba da haƙuri ba, a ci gaba da gabzawa. In dai zagin su da kai kana ganin addini ne, ai ya kamata ka ci gaba. You supposed to continue. Amma kamu ɗaya, sai gashi ina ba iyalan Malam Jafar haƙuri, ina ba iyalan Malam Albani haƙuri na cin zarafinsu da na yi. Amma ka je ka karanta littafan sufaye ka gani, littafai nawa shehunan ku nawa suke da'awar allantaka, suke da'awar kowa Allah ne. Ai abin da ɗan anti yake da'awa gashi nan zaune a nan Nasarawar mu, abin da yake da'awa na cewa shi Allah ne, kowa Allah ne, kuma ya ce wannan a ɗariƙa yake, ai ba ƙarya ba ne. Ai yana faɗan littattafan, baituttuka ne yake jawowa na Shehu Tijjani, na Abu, na Ibrahim Inyas, baituttuka ne ga su nan, kuma duk muna da littattafan. Wannan karatu ne a fili yadda shehunan ku ke da'awan allantaka. Ka je ɗazu sai nake cin karo da sanarwa, wato ainihin jami'an tsaro a jihar Bauchi sun kama ɗan uwanmu, abokinmu, abokin da'awa, Dr. Jamilu Waziri. An sako shi? Ka tabbatar? To alhamdulillahi. To muna roƙon Allah ya ƙara tsare shi. Dakta ya ce an sako shi. To ban ga sanarwar sakowan ba, ta kamawan kawai na gani. To muna roƙon Allah ya ƙara tsare shi. An ce yan bida'a ne suka kai mai farmaki, suka sa aka kama shi. Eh, saboda ya ɗan yi yan maganganu a kai. Ina daga cikin ni abin da yake damuna da su. Ya kamata ku kiyaye. Wato ita hanyar kamu ba hanya ce mai ɓullewa ba. In mutum ya yi maganganu ko ya faɗa aƙidar ku, shi sa ba mu cika yin kwai sai da zakara ba. Nan da muka yi maganganun da muka yi a nan akan Shehu Tijjani da Shehu Inyasi, sai da muka ɗauko littafansu. Ni har so nake ka kai ni ƙara ma in zo in nuna gurin. Ai abu ne mai daɗi. Ai magana ce ta karatu, ba magana ce ta a sa a kama mutum 'yan sanda ba da sauransu. Sannan hukumar Najeriya, hukumar 'yan sanda ba su zo don kare haƙƙin Tijjani ko Inyas ba, don duk ba 'yan Najeriya ba ne. Su suna kare haƙƙin 'yan Najeriya ne. Haka babu dalilin dan mutum ya zo ya taɓa ku, ko da ya soke ku ko ya kaza, wai sai a kai shi a kama, kuna barazana da tsaro da jami'an tsaro. Babu wani abu ciki, ko kashe mutum akai babu komai, babu komai, babu komai a cikin kisa. Ko akwai wani abu? Babu. A in mutum ya muku ba daidai ba, zuwa za ku yi ku zo ku karanta abin da ya faɗa na karatu, sai ku ce ƙarya ne, ga yadda karatun yake. In ya yi da'awar cewa akwai abu kaza a littafin ku kuma babu, sai ku zo da littafin a ƙure shi. Abin da ake yi kenan, ko abin da ya kamata a yi kenan. Sannan abin ban takaici, ku ke fitowa da tsokana ƙarara, kuma da an fara rigimar sai ku gudu. Yanzu mu duk maganganun da muka yi ba mu yi ba sai da kuka fara attacking na malamanmu da suka fito suka bayani na karatu na haƙiƙa. To sai muka ga cewa ku ne fa kuke da barna a ƙasa da kashi a gindinku. Wasu shehunan sun yi kuɗi na jabu, wasu sun je gidan yari akan sata, wasu sun je gidan yari akan kafirci, wasu an kashe su saboda sun yi ilhadi kan siffar Allah da manzon Allah. Wannan duk a tafiyar ku ake samu. To ku da kuke da kashi a gindi, kuke da abin tabawa, kuke da ayoyi da suka saba wa Qur'ani da sunna karara. Tun littafan Ahlus sunna tun daga na da har na yau, babu wata aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a da take da'awar matsayin Allah, babu. Amma ka je ka karanta littafan sufaye ka gani, littafai nawa shehunan ku nawa suke da'awar allantaka, suke da'awar kowa Allah ne. Ai abin da ɗan anti yake da'awa gashi nan zaune a nan Nasarawar mu, abin da yake da'awa na cewa shi Allah ne, kowa Allah ne, kuma ya ce wannan a ɗariƙa yake, ai ba ƙarya ba ne. Ai yana faɗan littattafan, baituttuka ne yake jawowa na Shehu Tijjani, na Abu, na Ibrahim Inyas, baituttuka ne ga su nan, kuma duk muna da littattafan. Wannan karatu ne a fili yadda shehunan ku ke da'awan allantaka. Ka je ka gani, gashi nan a Ghana akwai shehunan da sun ce in Allah ma ya kuskure suke wa Allah gyara. Su ce in Allah ya kuskure mu ke gyara mai, kuma shehunne ne. Ga Shehu Sharubutu nan a ƙasar Ghana, wani dattijo mushriki baki baki kirin, amma abin da suka ce shine duk wanda ya ido biyu da shi, wutar jahannama ba za ta ƙona shi ba. Haka suke wannan da'awar, kuma duk muna kallon ku. Mutum nawa su ga manzon Allah su tafi wuta, amma a ce wai wanda ya ga shi a rubutu ba zai shiga wuta ba.
Duk gashi nan kaga shehu karare ya zo ya rungumi 'yar mutane, wai yana sa mata albarka. Wannan fa duk a cikin ku yake. Muna ɗaga kafa ne kawai ba don wani abu ba, saboda in mun yi wasu maganganu sai a ce mu yara ne. Amma ai abin da muke karanta ba yaro bane ko? Da aka kama wannan duk da kuke ba zai zama bullewa ba. Kuma mu alhamdulillahi, shi yanzu mai singiletin nan da ya zagi Malam Jafar da Malam Albani, ai ba wani ya zo ya ce mai ba, da aka kama shi sai gashi da singileti tsirara, abun kunya, sai gashi yana ba iyalan Malam Jafar haƙuri, yana ba iyalan Malam Albani haƙuri. Ashe baka shirya da ba, matsoracin banza. Daga kama ka kawai kamu ɗaya sai ka zo kana ba da haƙuri. Ai ka ce a nan ma ba za ka ba da haƙuri ba, a ci gaba da gabzawa. In dai zagin su da kai kana ganin addini ne, ai ya kamata ka ci gaba. You supposed to continue. Amma kamu ɗaya sai gashi ina ba iyalan Malam Jafar haƙuri, ina ba iyalan Malam Albani haƙuri na cin zarafinsu da na yi. Allah ya shirya da mu. Muna roƙon Allah ya ƙara kare Malam Jamilu da kuma ire-irensa da mu ma baki ɗaya daga sharrin masharranta, daga makircin masu makirci.